Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna a karo na uku game da rikicin Habasha da ƙasar Egypt, wato tsakanin Misra da Habasha, tsakanin wato ƙasar Ethiopia da ƙasar wato Egypt, wanda ya kyauta a ce wannan rikicin shi ma mun masa playlist, ya zamanto mun fara kuma lissafi da ƙirga. Wannan shine karo na uku. Insha Allah za mu haɗa masa playlist wanda daga yanzu za ku fara ganin wato jerin rikicin Ethiopia da Egypt a cikin playlist, ko da adadin bashi da yawa, wanda kuma wannan shine abin da ya kamata tun farko. Idan muka manta ba, a shirye-shiryen da muka yi tsokaci game da ake ta sa'in sa tsakanin Egypt da Ethiopia game da tekun Nilu, wato Nile River, inda ƙasar Ethiopia ta yi yunƙurin toshe yankinta, inda ake cewa Blue Nile, wato me za mu ce, shuɗi na wato na teku, na kogi za mu ce kenan, wanda yake fitowa daga cikin ƙasar Ethiopia, daga yankin Lake Tana, ya saraɗo ya shigo cikin wato shi kogin Nilu, ya bi ta ainihin ta Khartoum, ko da ke haɗuwa da White Nile da yake fita ta tsakanin Tanzania, Sudan da Uganda. Idan ya to daga Lake Victoria, sai zo ya haɗe a Khartoum, babban birnin Sudan kenan. A nan yake taruwa, ake haɗa tsakanin Blue Nile da White Nile, sai kuma ya wuce Egypt ya ba su ruwa. Ƙasashen wato birane na Egypt suna dogara da ruwa. Mun riga mun yi wannan bayanin, babu buƙatar maimaita shi, mun riga mun faɗa tun a baya. To ƙasashen sun jima suna sa'insa. To a har yanzu, kamar da a baya muka gaya muku yanda ake zargin manyan ƙasashe da hannu, musamman Isra'ila, a cikin rikicin. Amurka ta zo a matsayin 'yan sulhu. To amma daga baya, a wannan rahoton da za mu tattauna akai shine an yi alaƙar tsaro tsakanin ƙasar Habasha da Amurka. Wannan rahoto ne sabo da ɗumi, wanda sanarwa ta fito ba da jimawa ba daga ainihin Habasha, inda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Ethiopia ta sanar da cewa sun kulla alaƙar tsaro mai ƙarfi tsakaninsu da Amurka. Sun kuma faɗi dalilin kulla alaƙar tsaron shine samar da tsaro a Horn of Africa, wato ƙahon Afirka, shine wato taswirar da muka riga muka nuna muku, muka muku bayani a baya, wanda haɗa da ƙasashen su Ethiopia, Eritrea da Somalia, Somaliland da sauran ƙasashen da ke wannan gefe a yanki irin su Sudan ɗin da makamantansu. Yanzu sun kula alaƙar tsaro da Amurka, wanda hakan ya biyo bayan zama na musamman da aka yi tsakanin manyan jami'ai a Pentagon na Amurka. Aka tattauna da wasu 'yan tarurruka da aka yi tsakanin jami'ai na Habasha da na Amurka, wanda aka ce taro ne na tattalin arziki da wasu tarurruka daban-daban. Daga baya kuma kwatsam sai ga wannan sanarwa ta fito wacce ta shammaci mutane. Me yasa sanarwar ta shammaci mutane a wannan lokacin, cewa an yi alaƙar tsaro tsakanin Amurka da Ethiopia a daidai lokacin da Ethiopia ke sa'insa da ƙasar Misra, lokacin da ake jin akwai fargabar Egypt ta kai hari cikin Ethiopia, matuƙar Ethiopia za ta gina wannan dam da ta ce za ta yi? Gashi ma ta sanar za ta ƙara dama-damai har guda uku. Kaga in an haɗa da wancan dam da suke ce masa GERD, za su ƙara guda uku, zai zama nawa? Zai zama guda huɗu kenan. An samu datsar ruwa guda huɗu, wanda wannan shine abin da Egypt ta gargaɗi Ethiopia kada ta aikata. To a irin wannan lokacin Ethiopia dama tana ji da cewa Isra'ila ta bata Spider, na'urar tsaro na sararin samaniya, wanda take ganin ko da Isra'ila za su yi rikici da Egypt, tana da wani nau'i na tsaro, ga makamai, ga alaƙar tsaro tsakaninta da Isra'ila. To kuma ga shi yanzu kuma ma ta ƙara ƙulla alaƙar tsaro da Amurka. Ba shakka wannan barazana ne ga wato ita kanta Egypt da ma Sudan da ake zata za su iya haɗa kai, duk da Sudan tana baya baya, bata zafafa akan rikicin ba, saboda ita ma akwai wato batu na ambaliyar ruwa da muka ce tana jin tsoron shi, tana goyon baya wato wannan gina madatsar ruwa ta wata fuskar, ta wata fuskar ba ta goyon baya, saboda tare Blue Nile zai rage ruwan da yake shigowa, wanda ita Egypt ita za ta fi cutuwa, saboda kusan 80 cikin 100 na ruwan da yake shiga ƙasar ta a cikin Blue Nile daga Nile River, daga Blue Nile ne, kuma 90 cikin 100 na biranen Egypt suna amfani da wannan ruwa. Da haka Egypt za a rage mata hanyoyin noma, kiwo, wutar lantarki da sauran abubuwa da wanda Egypt take yi, noman auduga wanda Birtaniya take amfanuwa tun a baya. To abin mamaki, a wannan lokacin kwatsam Donald Trump ya ainihin kulla alaƙar tsaro tsakaninsa da Ethiopia a lokacin da ake zaton ba haka ce za ta faru ba. Domin abin da ya faru a baya, tun farkon fara rikicin nasu, Donald Trump yana bayan Egypt ne. Ya kai canza ra'ayi. 2019 stroke 2020 an yi wata yarjejeniya. A wannan yarjejeniyar, Trump ya yi ƙoƙarin sulhunta tsakanin ƙasashen guda biyu a bisa tsarin da Birtaniya ta yi a baya na haɗa ƙasashen Egypt, Sudan, Habasha wajen amfani da tekun Nilu. Trump ya matsa su sa hannu a kai, ƙarshe Sudan wannan Egypt ta rattaba hannu, Amma ita ainihin wato ƙasar Ethiopia ta ƙi rattaba hannu. In rattaba hannun da ta fusata Trump tun a waccan gwamnatin da yi kafin ya dawo a matsayin shugaban ƙasa na biyu a wa'adinsa na farko, har ta kai ga ya musu barazana, kuma ƙarshe zartar da barazanar shine cire musu tallafin da Amurka take basu, dalar Amurka ina ji biliyan 100 ne da ake basu, ina ji a shekara, tsakanin dalar Amurka ina zato biliyan 100 wanda ake basu a shekara. Sai dakatar da wannan tallafin aka hana wato ƙasar Ethiopia. Sannan ya riƙa faɗin maganganu masu kaushi cewa Egypt ta cancanci wannan dam GERD da ta gina, wato Ethiopia ta gina, ya kyautu a ce Egypt ta kai hari akan wannan dam, ta tarwatsa shi, ta lalata shi, da sauran maganganu wanda yayi wanda suke nuna cewa yana tare da Egypt kai tsaye 100%. Ta kuma daga baya yanzu gashi Amurka ta kulla alaƙar tsaro da Ethiopia. Shin Trump ya canja matsaya ne? Hakikanin gaskiya abin yana kama da abubuwa daban-daban. Idan muka duba abin ta wata fuskar, shine ta fuskar alaƙar Isra'ila da wajen, ko kuma alaƙar Amurka da wajen, da rikicinsu da Iran da dakarun Yaman. A iya ganin Trump a yanzu ya koma bayan Ethiopia ne. Saboda wannan yanki da suke kira da Horn of Africa yana cikin mafi muhimman gurare saboda makwabtakarsa da Gulf of Aden kamar da na faɗa. Shi kuma yana dab da Babul Mandab. Babul Mandab ita ce mashiga zuwa ga me? Wato Red Sea, tekun Maliya. Wanda daga nan ne za a wuce, kamar da mun faɗi wannan a baya, a shiga Suez Canal ko a wuce yankunan Isra'ila, a wuce tashoshin jiragen ruwan Isra'ila. Ala ayi halin, Babul Mandab nan ne dakarun Yaman suke tarewa. Nan ne dakarun Yaman suke tarewa. Sannan ita kanta Ethiopia tana da wata siyasa. Banda yin wannan dam, akwai abin da zai iya farantawa Amurka. Amurka za ta sha'awar ta alaƙa tsaro da Ethiopia ta dalilin wannan dalilin shine me? Ethiopia a wannan lokacin ta yunƙurin samun mashiga zuwa ga Red Sea. Me yasa muka ce ƙasar Habasha tana neman mashiga a cikin tekun Bahar Maliya? Me yasa? Saboda ƙasar Ethiopia tana cikin ƙasashen da wato landlocked countries ne, wato ƙasashen da ba su da teku, kamar irin su Nijar. Mun ta magana akan Nijar, tana cikin landlocked countries, ƙasashen da ba su da teku, suna ba su da, koda suna da kogi, ba su da teku. Zama ita ma kanta Habasha zamu ga tana da kogi. Wannan Lake Tana ɗin da muke magana, wanda ta shine Blue Nile ke fita, ai kogi ne, kogi ne ba teku bane, kogi ne wanda ya zo ya haɗe da yake shiga ta cikin wato ainihin wato tekun Nilu kamar yadda muka yi magana. Amma ta cikin kogin gishiri ita ƙasar Ethiopia ba ta da ruwa. Bari mu duba taswira magani. Kamar da muke gani, wannan ita ce taswirar Horn of Africa. Horn of Africa, mun riga mun faɗi dalilin da yasa ake kiran wannan yanki da Horn of Africa, saboda ya kama da ƙahon dabba kamar da kuke gani. Gashi nan yayi zagaye irin na dabba, gashi yayi tsini pyramid haka kamar da gyaɗa, ya bada wani ɗan tsini kamar tsinin dabba, shi yasa aka kira shi da suna Horn of Africa. Mun riga mun faɗa cewa ƙasashen gaba ɗaya suna da yankin teku ne. In ka ɗauki ƙasar Ethiopia, ita Ethiopia kwata-kwata ba ta da teku, ba ta da teku daga cikin ƙasashen Horn of Africa. Za mu iya ganin ƙasar Somalia a nan, ga Somalia nan tana da teku, gashi nan ta yi iyaka da tekun Indian Ocean. Idan muka kewayo muka biyo, ga Somaliland nan, ita ma ta iyaka da me? Gulf of Aden, tana cikin Gulf of Aden. Ga Yaman can daga gaba, tana iyaka da Gulf of Aden. Kamar nan kuka tsakanin ka duba tsakanin Yaman da Djibouti, nan ne teku ya shiga, wanda nan ɗan tsukukun nan shine Babul Mandab. Nan ɗan tsukukun shine Babul Mandab, inda dakarun Yaman suke tarewa. To duka in ka tsallaka ciki, ga Eritrea can daga gaba, ga Eritrea nan, kamar daga Yaman daga nan gaba ɗaya sun ɗan iyaka da wato tekun Bahar Maliya. To amma idan muka dawo muka duba, za mu ga nan Egypt, Ethiopia ce. Ga Ethiopia, kun ga Ethiopia, kun ga ruwa tare da ita? Ba ta da ruwa gaba ɗaya. Ethiopia a nan ga ta, kun ga taswirar ta gaba ɗayanta, ka gani gaba ɗaya taswirar Ethiopia babu ruwa. To kasancewa ba su da kogi, ba ina nufin ba su da teku, amma suna da kogi. Mun riga mun yi bayani, matsalar su shine ba su da iyaka da ruwan gishiri wanda a ciki ne manyan jirage ke sufuri. Wannan shine matsalar Ethiopia. To ƙasar Ethiopia dole tana buƙatar samun tashoshin jiragen ruwa da ta nasarar da za ta yi. Dama ana zargin ta da ita da Isra'ila da hannu a raba mai Somalia, haddasa rikicin yankin Somaliland ya barke, saboda ba sa ga maciji da Somalia. Da yankin Somaliland ya yanke dawo nan a matsayin ƙasa, ya shiga cikin tekun Gulf of Aden, yana da iyakar Gulf of Aden. To a nan gurin akwai tashoshin jiragen ruwa na Somaliland kamar da kuke gani, wanda akwai Berbera. Wannan ita ce tashar jirgin ruwan Berbera ta Somaliland. Ethiopia tana so ta ci gajiyar wannan tashar jirgin ruwa. Nan kuma ga Djibouti nan, ita ma tana da tashar jirgin ruwa. To Somalia tana tun a baya ta kasance tana amfani da tashoshin jiragen ruwan waɗannan ƙasashe biyu ne, Somaliland da Djibouti. Ko da yake Somaliland yanki ne na Somalia kamar da muka faɗa, Isra'ila ce kaɗai ta amince da ita a matsayin ƙasa mai cin gashin kai.
Da Ethiopia ta tashi a matsayin ta wacce ba ta da iyaka da teku, sai ta zo yankin Somaliland, sai ta kama haya a ɗan wannan tsukukun nan, kilomita 20, kilomita 20 ta kama haya, ta gina ainihin wato sansanin soja a wajen. Kamar da ake zargin ta fara ma jibge sojojinta, tana ƙoƙarin kafa wato kamar sansanoni dai na soji a wajen. Ƙasar Ethiopia ta yi wani abin ba da ran Somalia ba. A baya mun taɓa yin shiri muka yi tsokaci akan yadda ainihin wato ƙasar Somaliya suka shiga takun saƙa da Ethiopia akan ta mara Somaliland baya, har gashi ta shigo cikin teku yankin Gulf of Aden, ta zo ta kama haya, ta samar da sansanin soja a wajen. Me dalili? Mun faɗa cewa akwai sha'awa, akwai wata buƙata ta Isra'ila a wajen. Idan kuka duba wannan yanki na Gulf of Aden, tsakaninsa da Babul Mandab tafiya ce yakil, shine ya shiga cikin Babul Mandab. Babul Mandab shine gurin da dakarun yamma suke tarewa. Don ka tsallaka Babul Mandab daga ciki, za mu ga cewa ga tekun Red Sea nan, wanda ya iyaka da wani yanki na Yaman da wani iyaka da wato Eritrea. To kaga kenan yanzu Ethiopia tana neman mashiga a cikin teku zuwa ga Red Sea, tekun Bahar Maliya. Ina ne za ta iya samun dama? Sai ta koma, sai ta kama haya a yankin Somaliland. Za ta ci riba biyu ne ta wannan fuska. Na ɗaya, ta fuskar sufuri da kasuwanci, za ta daina amfani da tashar jirgin ruwan Djibouti da Berbera ta Somaliland. Sannan in ta kafe nata sansanin sojin a wajen, ta samar da wasu cibiyoyi na ruwa, ana zaton ma tana sha'awar gina tashar jirgin ruwa a wajen kamar da wannan Somaliya ta zarge ta. To haka kenan ta samu wata hanyar sauƙaƙewa kanta biyan haraji ga waɗancan ƙasashe. Na ɗaya kenan. Dalili na biyu shine biyan buƙatun Isra'ila. Saboda me? Idan ta kafa sansanin soji a nan wajen, kaga dakarun Yaman za su ƙara, za su haɗa, wato ta samu damar da za su haɗa tsaro tsakaninta da Isra'ila. Isra'ila ta jibge sojojinta su riƙa yaƙi da dakarun Yaman wajen hana su wato tare jiragen ruwa a wajen. Idan har da wannan dalilin, ba abin mamaki ba ne ba ya kasance Amurka, ƙasar Amurka ta zo ta ainihin ƙulla alaƙa tsaro da Ethiopia domin biyan buƙatu ta Isra'ila yaƙi. Sannan kar mu manta, dakarun Yaman a Babul Mandab ba iya jiragen Isra'ila take tarewa ba, tana tare da Saudiya. Domin manufofin biyan buƙatun Saudiya, haɗaɗɗiyar daular Larabawa ma Amurka tana iya ƙulla alaƙa tsaro ta ƙyale Egypt. Banda wannan, ita ma ai haddada ta jiragen sau nawa dakarun Yaman suna kai musu hari. Shi yasa da suka tashi sanarwa sai suka ce sun yi wannan ne domin me? Inganta alaƙar tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu a yankin na Horn of Africa, tsakanin Amurka da ainihin ƙasar Habasha. Da haka yanzu ƙasar Habasha ba matsalar kogin Nilu ce kaɗai ba, har da mai neman mashiga a cikin wato tekun Bahar Maliya. Wannan shine muhimmin abin da ya janyo suka ƙara ƙulla alaƙar tsaro da Isra'ila. To amma ita Habasha bai dame ta ba, kusan samun mashigar Ethiopia a cikin tekun Maliya bai damu Habasha ba. Abin da ya fi damun Habasha a yanzu shine me? Wato janibi na me zan ce, afwan, Egypt nake so in ce, bai damu Egypt ba. Abin da ya fi damun Egypt shine me? Wato rikicin su da ita Habasha a tekun wato Nilu. To wannan yana cikin manyan dalilai da suka sa Amurka ake ganin ta koma bayan Ethiopia, ta ƙyale ƙasar Egypt. To sai dai har yanzu babu wata takamaimiyar hujja da take tabbatar da cewa Amurka din ta ƙyale ainihin wato Egypt ne. Babu takamaimiyar hujja, domin ƙulla alaƙar tsaro tsakaninta da wata ƙasa wacce suke sa'insa da Egypt, hakan ba yana nufin Amurka ta bar Egypt ba. Za su iya ƙulla alaƙar tsaro cikin cimma wasu buƙatun da suka shafi mai yaƙi da Iran a cikin wannan teku na Nilu da Bahar Maliya, wanda idan ƙasar Ethiopia ta samu shiga a tekun Bahar Maliya, in ta jibge sojojinta, kaga Amurka ta samu damar yin me ake cewa haɗin gwiwar soji. Haka zalika Isra'ila ta samu damar yin haɗin gwiwar soji tsakaninta da ƙasar Habasha. Shikenan an samo wa dakarun Yaman cibiya. Tare Babul Mandab zai zamanto wani abu ne na rikici mai wahalar gaske wanda dakarun Yaman din za su iya haihuwa. Ku duba yadda siyasar duniya take juya abubuwa. To idan Amurka ta yi wannan da wannan manufar, shin me alaƙar hakan da ƙasar Egypt? Ba shi da alaƙa, ba shi da alaƙa. Sai dai idan sun yi alaƙar tsaro, idan Egypt ta kawo hari misali, idan Egypt ta kawo hari a cikin Habasha, idan sun yi alaƙar tsaro, hakan na nufin me? Za ta kai hari a gurin da sojojin Amurka suke. Shin sojojin Amurka za su taya Habasha yin martani? To kuma dai menene, kamar da na gaya muku, abin akwai biyan buƙata ta Turawan Yamma a cikin wannan batu. Tun wa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, alaƙa ta ƙara kyau tsakanin Amurka da Habasha bayan sa'insa da aka yi a baya. Wanda banda batun janye tallafi da Donald Trump ya da barazanar da ya musu, akwai ma takunkumi da Amurka ta laftawa ƙasar Habasha sakamakon yaƙin basasa da aka yi a ƙasar a 2020 ina zuwa 2022, yaƙin Tigray da ake faɗi, wanda yaƙi ne na zaɓe. Na so a ce mun yi tsokaci akai, amma Allah bai kaddara mun taɓa magana akai ba. Yaƙi ne da aka yi ta dalilin zaɓe lokacin COVID-19.
coronavirus, a wannan lokacin an ɗage zaɓe, gwamnatin Habasha ta ɗage zaɓe. To jihar Tigray ita sai ta ƙi yadda ta bi umarnin ƙasar Habasha kai tsaye, sai ta ɓangare, ta saba gwamnatin tarayya, sai ta aiwatar da zaɓenta. Wannan ya haifar da rikici tsakanin jihar Tigray da gwamnatin tarayya ta ƙasar Habasha. Ƙarshe sojojin Tigray suka zo aka samu matsala, har gwamnatin Habasha ta zargi cewa sojojin Tigray na jiha sun kai wa sojojin gwamnatin tarayya hari. Wannan shine ya ƙulla yaƙi tsakaninsu, inda aka samu fituntunu masu yawan gaske. A taƙaice dai abin da ya riga ya faru wanda an kashe rayuka da dama. To Donald Trump ya bi wasu dabaru na daƙile wannan rikici, wanda daga cikin dabarun da ya bi shine akwai mai ƙaƙaba ita Habasha takunkumi, wanda takunkumin ya hana ta sayar mata da makamai, shigar mata da kayayyakin soji, dan takura Abiy Ahmed da ya ainihin kawo ƙarshen yaƙin. Ƙarshe dai an kawo ƙarshen yaƙin a shekara ta 2022. To wancan takunkumi da aka ƙaƙaba, yanzu fa Donald Trump an sanar da cewa ya rage wa, ya janye wannan takunkumin, an janye wa Habasha wannan takunkumin. Duk da yaƙin ya ƙare, ba a ji Donald Trump ya janye ba sai a wannan lokacin da suka kula alaƙar tsaro. Kaga hakan yana nufin Amurka ta sabunta ko ta buɗe ƙofa ta ba wa ƙasar Habasha makamai, wanda ƙarawa Habasha makamai a yanzu zai tsura cikin Egypt, dole zai tsura cikin ta tunda suna cikin sa'insa. Kamar da ƙara wa Habasha makamai da ƙulla alaƙar tsaro da ita na nufin Amurka za ta iya kafa sansanin soja a wajen, za su iya haɗa ƙarfi da ƙarfe, musamman idan ƙasar wato Habasha ta samu gurin zama a wannan yankin na Somaliland, wanda Somalia take zargin ma Egypt tana ƙoƙarin ta mamaye yankin ne. Idan ta kafu, Amurka za ta iya zuwa ita ma su ce alaƙar tsaro suke, su ƙara ƙarfafa tsaro a wajen. To kaga wannan zai zama barazana ga Egypt, zai zama barazana ga dakar Yaman, kamar da muka faɗi. Duka dai rikici ne akan abin duniya, rikici ne akan hanyoyin jiragen ruwa, wanda wannan yankin na Babul Mandab ya haɗa kusan ƙasashen duniya. Mun sha faɗin wannan, duk wanda zai fita da kaya zuwa Afirka, zuwa Asiya da Gabas ta Tsakiya yana buƙatar bi ta wannan hanyar. Idan ba haka ba, sai dai a yi kewaye. Mun riga mun taɓa baku sa muku taswira, muka nuna muku irin kewayen da za a bi a kewaye wannan Horn of Africa ɗin. Sai an bi ta baya can, sannan a je a koma a shiga a bi ta Indian Ocean, a kewayo a shiga ta ainihin wato yankin Gabas ta Tsakiya, wanda wannan zai janyo jan kuɗi. Mun sha magana akan wannan ba ɗaya ba biyu ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.